Labaran mako mai zuwa muku ta kafar MGR Broadcast. Kanin labaran. A cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin Tinubu ta dakatar da harajin ƙarin kaso 4 na shigo da kayayyaki a ƙasar nan. Haka zalika, a makon jami'ar European American University ta musanta baiwa Rarara digirin girmamawa. Gwamnan jihar Rivers Fubara ya koma ofis bayan dakatarwar watanni 6. Majinyata uku sun rasu a asibitin Malam Aminu Kano bayan katsewar wutar lantarki da kamfanin KEDCO ya yi. Daga ƙetare kuma za ku ji cewa jariran Falasɗinawa sun mutu tun kafin samun numfashin farkon rayuwa saboda mamayar Isra'il. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin labaran mako mai zuwa muku ta kafar MGR Broadcast, kafar yada labaran da ke yada shirye-shiryenta a kafafen sadarwa na intanet. A yau muna 20 ga watan 9, wato Septemba na shekarar 2025, daidai da 29 ga watan Rabi'u Awwal, hijira ta 1447 bayan hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Kanin labaran kuka saurara, ga cikakkunsu tare da ni Gaddafi Isyaku Muhammad. Gwamnatin tarayya ta dakatar da aiwatar da ƙarin kaso 4 na haraji da hukumar kwastam ta Najeriya ta kaddamar kwanan nan a kan dukkan kayan da aka shigo da su cikin ƙasar nan. Wannan mataki na zuwa ne bayan cece-kuce daga 'yan kasuwa da masana tattalin arziki waɗanda suka yi tir da sabon harajin. Suna mai cewa zai ƙara tsadar rayuwa da kuma dagula harkokin kasuwanci a ƙasar. A cewar gwamnati, dakatarwar na nufin bayar da damar sake nazari tare da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kafin ɗaukar matakin gaba. Masu sharhi na ganin cewa wannan mataki zai ba wa 'yan kasuwa da al'umma sauƙi a halin da ake ciki na tsadar kaya da hauhawar farashin kayayyaki a kasuwanni. A can jihar Rivers kuwa, gwamnan jihar Rivers Fubara ya dawo ofis a hukumance bayan dakatarwar watanni 6 da gwamnatin tarayya ta sanya sakamakon rikicin siyasa a jihar. Tun a watan Maris, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci tare da dakatar da gwamnan da mataimakinsa da majalisar dokokin jihar sakamakon rikicin siyasa mai zafi tsakanin ɓangaren gwamnati da wasu manyan 'yan majalisu kan kasafin kuɗin da harkokin mulki. Sai dai a ranar 17 ga watan Satumbar shekarar 2025, fadar shugaban ƙasa ta sanar da dakatar da dokar ta ɓacin da kuma dawo da dukkanin jami'an da aka dakatar. Wannan mataki ya biyo bayan matsin namba daga ƙungiyoyin fararar hula, jam'iyyun adawa da kuma manyan 'yan siyasa da suka zargi gwamnatin tarayya da tauye dimokuraɗiyya. Duk da cewa an dawo da shi ofis, Fubara bai gaggauta bayyana a gidan gwamnatin ba a ranar farko, lamarin da ya haifar da cece-kuce a cikin al'umma. Majalisar Dokokin Jihar ta kuma yi kira gare shi da ya gabatar da jerin sunayen sabbin kwamishinoni da sabunta kasafin kuɗin shekarar domin gudanar da harkokin mulki cikin tsari. Dawo da gwamna Fubara ofis na iya zama sabon babi a siyasar Rivers, amma masana na ganin makomar zaman lafiya a ɓangarorin da ke gaba da juna a majalisar jihar na buƙatar tattaunawa mai zurfi domin kauce sake fadawa cikin wannan rikici. Jami'ar European American University ta nesanta kanta daga wani taro da aka gudanar a Abuja da ake ikirarin cewa ta baiwa fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara digirin girmamawa. A wata sanarwa da jami'ar ta wallafa a shafinta na intanet a ranar Asabar, ta bayyana cewa ba ta taɓa ba da izini ko shirya wani bikin karramawa a Najeriya ba, tare da bayyana cewa Duk wanda ya ce yana wakiltar jami'ar a wannan taro ba shi da wata alaƙa ta doka da ita. Taron da ake magana a kai, wanda aka gudanar a wani babban hotel a birnin tarayya Abuja, ya jawo cece-kuce bayan wasu kafafen yada labarai da shafukan sada zumunta suka rawaito cewa Rarara ya samu digirin girmamawa ne na Doctor of Science in Humanitarian Service, Music and Entertainment. Wasu hotunan da aka yada a shafukan Facebook da Instagram sun nuna mawaƙin yana riƙe da abin da aka bayyana a matsayin takardar digiri, abin da ya sa mutane da dama suka taya shi murna, yayin da wasu suka nuna shakku kan sahihancin lamarin. Sai dai jami'ar ta bayyana wannan biki a matsayin na bogi tare da sanar da soke duk wata takarda ko naɗin girmamawa da aka danganta gare ta, ciki har da wani fellowship da aka ce an baiwa wani daga cikin mahalarta taron. Jami'ar ta kuma yi gargaɗin cewa za ta ɗauki matakan shari'a kan duk wanda ya ci gaba da amfani da sunanta don yaudarar jama'a. Wannan rikici ya sake tayar da tambayoyi game da sahihancin tarukan bayar da digirin girmamawa a Najeriya, inda ake zargin wasu ke amfani da sunayen jami'o'in ƙasashen waje don neman suna ko daraja ba tare da amincewar hukumomin da abin ya shafa ba. Sanarwar jami'ar ta tabbatar da cewa Dauda Kahutu Rarara bai samu digirin girmamawa daga wannan makaranta ta European American University ba, lamarin da ke nuna cewa taron da aka gudanar a Abuja ba shi da wata ingantacciyar hujja. Daga Kano kuwa, a makon ne aka tabbatar da mutuwar majinyata uku a sashen kula da marasa lafiya masu buƙatar kulawa ta musamman, wato ICU, a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sakamakon katsewar wutar lantarki da KEDCO ta yi. Rahotanni sun tabbatar da cewa majinyata huɗu ne ke kan na'urar tallafa musu da rayuwa a lokacin da aka katse wutar, inda uku daga ciki suka rasu, ɗaya kuma ya tsira. Wannan lamari ya faru ne saboda bashin da KEDCO ke bin asibitin, wanda ya kai kimanin naira biliyan 1. Wata majiya daga asibitin ta bayyana cewa matsalar ta samo asali ne daga rashin rarraba layin wutar lantarki tsakanin gine-ginen asibitin da kuma gidajen ma'aikatan asibitin, lamarin da ya sanya KEDCO ta ɗauki matakin katse wutar gaba ɗaya. Bayan tattaunawa tsakanin hukumomin asibitin da KEDCO da jami'an tsaro, ciki har da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, an ba da umarnin a dawo da wutar lantarki domin kauce sake asarar rayuka. Daga ƙetare kuwa, a Gaza rayuwar jarirai ta fara salo mai ban tsoro da takaici. Kafin ma su ja numfashi na farko, jarirai da dama na rasa rayukansu sakamakon hare-haren Isra'il, matsin namba da kuma matsalar rashin kulawa ta lafiya. A cikin mako guda kawai, rahotanni sun tabbatar da mutuwar jariran Falasɗinawa bakwai, ciki har da huɗu da ke cikin ciki kafin haihuwarsu da kuma uku da aka haifa suna cikin kwalabe na musamman. Wannan bala'i ya fito fili ne sakamakon rashin abinci mai gina jiki ga mata masu juna biyu, tsoro da tashin hankali da kuma rashin magunguna da kayan aiki a asibitoci saboda mamayar Isra'il da kulle hanyoyin shigo da kayan agaji. Yawancin asibitoci a Gaza na amfani da ƙarancin wutar lantarki, man fetur da na'urorin kiwon lafiya. Likitoci sun bayyana cewa akwai ɗaruruwan jarirai da ke cikin haɗarin mutuwa idan aka rasa wutar da ke kunna injinan numfashi. Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa a Gaza akwai kusan mata masu ciki 50,000 da ba su samu kulawa ta lafiya yadda ya kamata. Rashin sinadarai, tsananin damuwa da cunkoso a sansanin gudun hijira Ya sanya mata masu ciki cikin haɗari, zubar da ciki da mutuwar jarirai kafin haihuwarsu. Wata uwa daga cikin waɗanda aka kwashe zuwa sansanin ta bayyana cewa ba mu da abinci, ba mu da ruwa, jikina ya gaji, likita ya gaya min ɗana ba zai rayu ba saboda jikina baya samun sinadaran da za su tallafe shi. Wannan matsala ta zama abin damuwa ga duk wanda ke da jin ƙai a zuciya, domin rayuwar jarirai mafi rauni ce a cikin al'umma. Kaɗan kenan daga cikin labaran mako na wannan sati. Kafin mu yi sallama, ga bitar wasu daga cikin kanunsu. A makon nan ne gwamnan jihar Rivers Fubara ya koma ofis bayan dakatarwar watanni 6. Haka zalika a makon ne jami'ar European American University ta musanta baiwa Rarara digirin girmamawa. Haka kuma a makon dai KEDCO ta katse wutar lantarki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda ya yi sanadiyar mutuwar yara uku. Daga ƙetare, jarirai Falastinawa na mutuwa tun kafin samun numfashin farko saboda mamayar Isra'il. A madadin 'yan uwa abokanan aiki da suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman Fatima Adam Aliyu, Maimuna Adam Mandawari, Amina Ɗahir Adam, ni Gaddafi Siyaku Muhammad nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafukan MGR Broadcast a shafukan sada zumunta da kuke da su, musamman YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, kai har ma da Telegram don samun wasu labaran da wasu shirye-shiryenmu. Na barku lafiya.